Alheri. Alheri.
Gidan masoya. Ya kai ba ƙari. Gidan masoya manzon Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka ga wannan bidiyon, wannan bawan Allah shine khalifa na Ashek Dahiru Usman Bauchi, wanda Allah ya mishi rasuwa satin da ya gabata a ranar Alhamis. Muna roƙon Allah, Allah ji kan malam. Bayan haka, wannan bawan Allah gabanin ya hau khalifanci, mun ga wasu mabambantan bidiyo wanda suke yawo a kafa ta sadarwa, wanda suke nuna wata alwala wadda wannan malamin yake yi, wanda yake wannan alwala tsakanin da Allah ko mu ta ba mu kunya. Ya kamata wa'annan shehunnan, tunda kun san ko ƙuduwa ne a wajen al'umma, wasu suna koyi da ku akan abubuwan da kuke aikata, musamman muridai wanda suke cikin ɗariƙatar Tijaniya. Ya kamata ku dinga ainihin tsarkake ayyukanku. In za ku yi abu, ku dinga tsayawa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, ku dinga tsayawa kuna yi, domin kun san cewa a baya akwai masu koyi da ku, akwai kuma masu kwaikwayon abubuwa ta hanyar ku. To ya kamata ku dinga tsayawa kuna tsaftace abubuwa yadda ya kamata. Yanzu wannan bidiyon na alwalan nan, idan ka ga wasu matasa daga cikin ƙungiya yadda suke ta mayar da raddi, wasu suna faɗin raddi mare daɗi, to ɗaiɗaiku ne za ka ga sun mai da raddi na ilimi, amma wasu raddi na cin mutunci da zage-zage, wanda yake dukkan wanda yake minhaji ko kuma wanda yake wannan masharafi na ita wannan ɗariƙa ɗin ta Tijaniya, abin ba zai masa daɗi ba. To kaga irin wannan kuma duk ku da an manya ku ne kuke jan irin wannan abubuwan yana kasancewa. Kaga wannan abin baya da daɗi. Ya kamata duk abin da mutum babba zai yi, to ya dinga tsayawa yana auna ayyukansa akan yadda shari'a, mizani na shari'a ya faɗa. Tunda kaga shi babanka yana daga cikin lujuba, yana daga cikin sai can ɗaiɗaiku wa'anda ba a rasa ba za a samu mukhlasai irin shi. Mutumin da zai tashi a ce duniya ya kafa tarihi ta yanayin yadda ba a samu wani wanda ya kafa ba na yawan ‘'ya'yaye mahaddata Alƙur'ani da almajirai mahaddata Alƙur'ani da makarantu masu yawa irin wannan na hadda Alƙur'ani da makamantan abubuwa na ci gaba, wanda ya gina tun yana matashi, bai san wasa ba irin ta ƙuruciya, bai san duk wani abubuwa na ƙuruciya ba, banda hidima ga addinin Musulunci ba abin da ya yi. Mutane da yawa suna kallon shi da wannan mutunci, bugu da ƙari cewa mutumin na hafizi ne na Alƙur'ani mai girma, kuma mufassar ne a wajen tafsiri. To ya kamata ka kare martabar babanka, ka kare kujerar wannan dattijan, ka kare mishi kujerar shi. Amma irin wannan abubuwan da kai ba kai nan gaba ne za a ga kamun ludayanka, amma farkon kamun ludayi sai a dinga cin wasu abubuwa marasa daɗi. Kaga wannan bai kamata ba. Kayi alwala yadda yake, wannan alwala ba ta da minhaji, ba ta da ainihin tsari akan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake alwalan shi. Ko ƙaramin yaro ba a ce yayi wannan alwala ba a ce yayi daidai, balle babban mutum wanda yake shehi. Allah a dinga gyara wannan ayyuka. Abu na biyu, sai wannan abin da wani ya zo yana sumbata takalmarka, ka ji fa tsutsar takalmarka yake yi, kana yi ta danne dannen wayanka, amma sam ko a ƙirji ko a ka abin bai dame ka ba, ana maka wannan abin. Ai ya kamata kai inkari akan wanda ya maka wannan abu, amma ka yi shiru ka ƙyale mutum yana maka irin wannan abin. Menene amfanin irin wannan al'amari? Shi fa mutum ne, Allah ya karamta mutum, ya kamata ka yi masa faɗa, ka nuna masa kai da yake ma kai ba komai ba ne, ka kaskantar da kanka a wajen Allah subhanahu wataala. Manzo Allah na ce mana duk lokacin da mutum yake kaskantar da kanshi, darajar shi ba ƙasa take ba, sama take yi. Duk lokacin kuma da mutum yake yin izza, darajar shi ba sama take ba, ƙasa take yi. To dan me yasa za ku dinga bari muridan ku suna muku irin wannan al'amura, bayan su kansu wa'ansu daga cikin muridai wallahi san ba san ciyan kansu ba, sakarkaru ne, wallahi ban san darajar kansu ba. Ta yadda za a yi wanda ya san darajar kanshi ya zo ya bautar da kanshi, ya wulakantar da kanshi, bayan Allah ya ɗaga darajar ka, ya karrama ka, ka dawo kaskantacce gaban wani wanda babu abin da zai iya maka, ba zai iya amfanar da kai ba, ba zai iya cutatar da kai ba. Yanzu irin wa'annan idan ka bi su, na rantse maka da Allah, ko ƴaƴansu ba za su ɗauka su ba muridansu aure ba. Duk wani abin da ake so a samu, wala ba za su ba muridansu ba.
Saboda kullum suna kallon muridansu a matsayin ƙasƙantattu, wulaƙantattu. Inda tashi kuke yi kuma muridan nan da ku tsaya kuna tsutsar takalminsu, ku ƙasƙantar da kanku, ku wulaƙantar da kanku, ku nuna ku ba komai ba a wajensu. Inda tashi kuke kuna karatu, wallahi da ba su yi muku irin wannan ba. Ku tashi ku yi karatu na ilimi, ku tashi ku yi karatu na Alƙur'ani, ku je ku san abin da kuke yi. Wallahi lallashin ku za su dinga yi. Amma kawai mutum ya zo ya kaskantar da kanka, kame da kanka bola, walaƙantacce. Me amfani irin wannan tsinanniyar rayuwa? Ka zo kai ne za ka zo ka share ma mutum gidan shi, kai ne za ka zo ka wanke ma mutum gidansa, kai ne za ka yi masa hidima, kai za ka goge ma mutum motarsa, kai za ka wanke masa duk wani hidima kuke yi musu. Amma wallahi sun matallahi kaskantattu, wulaƙantattu haka suke ganin ku. Ba ku kai komai ba. Kana duke-duken banza, kana wulaƙantar da kanka, kana rena kanka, kana ma wani Allah wasu abubuwan da ba su kamata ba, bayan Allah shi ke komai. Allah shi ke dare, shi ke rana, shi ke bayarwa, shi ke rasawa, shi ke ɗagawa, shi ke sunkuyarwa. Ka koma gun Allah subhanahu wata'ala ya yi maka, sai ku zo ku laɓe kuna wulaƙantar da kanku, kuna mai da kanku ƙasƙantattu. Yanzu wannan ɗabi'a ne amfaninta, ka mai da kanka wulaƙantacce, sakare. Kuma duk hidiman nan da za ka yi, da za ka kwashi littattafanka ka tafi wajen malaman zauri ka je ka yi karatunka, da za ka ɗauki Alƙur'ani mai girma ka je ka rubuta shi a allo, ka je a yi maka darasu. Duk malaman da za ka je ka yi wa'annan karatutukan ba za su yadda ka yi musu irin wannan abubuwan ba. To can ne za ka je ka nemi mukhlasin karatu, ka sa addinin ka, ka san ibada ka, ka je ka wanye da Allah lafiya. Amma matuƙar kuna bibiyar irin wa'annan shehunan, kuna aikata musu irin wannan, na rantse da Allah wallahi ba za ku wanye lafiya ba. Ku zo ku dinga yi wani Allah wasu abubuwan da ba su kamata ba. Zai amfani rayuwa irin wannan? Su kuma su hito su yi magana, su yi inkarin irin wannan abubuwan, abin ban takaici sai su yi shiru, ba za su hana masu yi musu irin wannan abun ba. Tare da mu in an ka zage ku ko an ka ci mutuncin ku, mu ba ma jin daɗin haka ko kaɗan, amma wasu abubuwan ku kuke ja a yi muku. Saboda haka yana da kyau wallahi shehunan nan ku tsaya ku gyara ayyukanku. Yanzu ka duba ka gani, ko nan kusa kusa littafin da kowa mai san ya san ka'idodin sallah, ya san meye matsayin sunna, ya san meye matsayin wajibi, ya san meye matsayin mustahabbi, in ya je meye matsayin taimama, meye matsayin farilla, meye matsayin sunna a cikin ta, meye mustahabbi, meye wankan janaba, meye kaza, meye kaza, har wanka na al'ada na mata, nifas da abuna. Duk in kana so ka bibi irin wannan, ana farawa ne da littafi na ƙawa'idi. Ko shi a cikin abin da ya ce, dukkan mutumin da ya yi sallah a bisa mafi kyawun kama, ya bayar da farillanta yadda ake so a cikin sallah a aikace, ya bayar da duk wani sunnonin da ake buƙata da mustahabbat masu kowanne, ka ajiye shi daki daki, ka yi shi akan tsari, sai da ka idar da sallah na fa sai aka tambaye ka meye farillan sallah din, meye wajibatu nata, meye sunnoni, meye mustahabbai, sai ka ce wallahi baka sani ba, kai dai ka yi sallan nan ne kamar yadda ka ga mutane suke aikatawa. Ya ce wannan sallar ta ɓatacciya ce. To me yasa ya ɓata maka sallah? Saboda rashin iliminta. Domin Allah maɗaukin sarki cewa fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamu, ku je ku tambayi malamai matuƙar ba ku sani ba. Shi yasa a hadisi manzo Allah ce talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, neman ilimi farilla ne, ya zan wajibi akan musulmi da musulma. Amma baka je ka nemi ilimin sanin abin ba, sai ka zo kana ganin mutane yadda suke yi haka kake yi. To yanzu in ka koma gehe sai kabila ta kama ka ko ba'adi ta kama ka ko wani abin da yake ɓata sallah ko wani abin da yake kawo rafkanuwa din, sujjada za ka yi. Kaga baka sani ba. Sannan idan ka yi koyi da mutum a sallah kana ganin zahiri yana yi, a azumi kana ganin zahiri, ka zanto muƙalladi, kana kallon su suna yi, to in ka koma abin da ba za a yi da kai ba kamar wankan janaba, shi kuma ya za ka yi da ire-irensu. Saboda haka ba daidai ba ne musulmi ya bar kansa da jahilci, ya bar kanshi da jahilci ya koma zanto muƙalladi yana kallon mutane da suke yin abubuwa. Wannan ba daidai ba. Saboda haka matasa wallahi na ɗariƙar Tijaniya muna ba ku shawara, da ma wa'anda ba sa ɗariƙan, wallahi ku tashi ku nemi ilimi. In kun nemi ilimi, ku tashi ku nemi kasuwanci. Kar ku yarda da ƙasƙanci, kar ku yarda ku zo kuna yi ta bautar da kanku, kuna wulaƙantar da kanku, kuna muzanta kanku.
Wajen wa'ansun Allah wanda babu abin da za su yi muku, ba za su amfanar da ku komai ba, za su cutar da ku komai ba. Ka tashi ka je ka nemi dukiya, je ka nemi kuɗinka, ka je ka nemi kasuwancinka, ka je ka nemi abincinka na halaliya, wannan shi ma ibada ne. Amma ba wai ka zauna ba, kai ne za ka yi ta bautar da kanka, ka yi ta abubuwan da ba su kamata ba, ka yi tema wani Allah bauta, kana wulaƙantar da ka, kana ƙasƙantar da kanka, sannan ba kowa ba ne kai a wajen Allah, sannan a wajen al'ummar musulmi kuma kai ba kowa ba ne. Hatta yaran gidan ire-iren wa'annan shehunan, wallahi a ƙasƙantattu suke kallon ku. Ko aure aka ce yanzu za a ɗauko gidan shehi a ba irin wa'annan, wallahi wallahi in ka gaya ma 'ya'yan haka matan, wallahi sai sun ci mutunci ka, ce wannan ƙasƙantaccen za a ce a ba mu aure. Su kansu ba za su aure irin wannan masu abin nan ba, masu wannan hidimar banza da yi ta jahilci. In za ka yi hidima, ba ka yi hidima ba, amma ka yi ta ilimi. Ai duk muna da malama kuma muna musu hidimomi na ilimi, hidimomin da suka kamata mu yi musu. Amma ba wai in zo in bautar da kaina ba, in wulaƙantar da kaina, in ƙasƙantar da kaina ire-iren wannan tsarin, wannan manhajin. No, ba za ta saɓu ba wallahi. Girmamawa za mu haɗu da kai, in girmama ka saboda a matsayinka na malami na wanda muke koyon karatu da sauransu. Amma wasu sai su tare gidan shehun nan, su ƙasƙantar da kansu, su wulaƙantar da kansu, suna tabbauta. Za ka yi mutumin mai ganka da mutunci, ka bar gidan ubanka, ga wanda an wajibin ka yi mai shine ubanka, shine in ba ka yi mishi ba ko uwarka, in ba ka yi musu ba su ne Allah zai tambaye ka. Ba ka yi ma iyayenka hidima ba, ka wulaƙantar da su, ka ƙasƙantar da su, ka je ka ɗaga wani can gefe. Iyayenka su ke gaba. Ridallah fi ridal walidaini wa sukhudillah fi sukhudil walidain. Yarda Allah ta tabbata a cikin yarda iyaye guda biyu, hushin Allah ya tabbata a cikin hushin iyaye guda biyu. In iyayenka suna hushi da kai, ko Allah hushi yake da kai. In iyayenka sun yarda da kai, ko Allah yarda da kai. Amma ka koma can ga iyayenka, wani zai je yana ta wannan hidimar, alhali iyayen shi ga su miskinai ne, fukara ne. Ka je ka nemo abin da ya kamata ka zo ka ciyar da su, ya fiye maka alheri da ka dinga biye irin wa'annan miliyoyi ne, millionaires ne, masu kuɗi ne na tashi hankali. Kai ka je can kana ta bauta, ga iyayenka na cikin talauci, ka je ka nemi abin da ka zo ka ba su, ka koma can kana ta ɓata lokacinka. Saboda haka Allah sa mu dace. Muna kira ga shehunan nan su daina yadda mabiyansu. Yanzu duniya ce an ci gaba, duniya ce ta midiya, duniya ce duk abin da mutum yake ana kallon shi, ba irin shekarun baya ba ne da aka fito. Saboda haka yanzu ko tusa kai, wallahi ana kallon ka. Saboda haka in za a tsaya a gyara ayyuka yadda ya kamata, a tsaya a gyara su. In ba za a gyara su ba, to irin wannan abin da kuke yi wallahi su ne zai jawo muku rusawa, su zai jawo wallahi a yi ta rusa ɗariƙan nan kullum, a yi ta rusa ta, a yi ta rusa ta, ana ta cin zarafinta, ana ta cin zarafin mabiya. Saboda haka wajibi ne ku taso, ku tashi tsaye a gyara wannan al'amarin saboda tafiya ta yi kyau. Ku tsaya, duk abin da za a yi, a yi shi a ilimance, duk abin da za a yi, a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda an ce shi ake so. Saboda haka daidan mu Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe.